Assalamu alaikum, barka da wannan lokaci, barka da warhaka. Suna na Fuad Omar. Kuna sauraron mu on Cable FM, wani guntun wato presentation, shirinmu mai suna Mai Ke Faruwa a Duniya da kuma Explained, inda zai yi magana ko mu ce za mu yi magana game da current happenings, wannan barazana da Donald Trump, shugaban ƙasar America, ya yi ma Nigeria, inda ya ce zai kawo mata hari in ba ta doki wasu matakaiya ko wani wato steps ta wato kiyaye rayukan mutane, kuma musamman kuma Christians, wai ba ta yi haka na maza ka mata hari. Tun wannan ranar nan da ya magana, the 31st of last month, to an samu more movement, akwai development. Yanzu da za mu yi briefly, za mu yi maganan nan ya so mu san mu samu idea wani mataki ne zai ɗauka akan Nigeria, wani matakai zai doka kan Nigeria, domin mutane Afirka sun yi zafi, suna wonder me ke zuwa, suna wonder me ke zuwa. A Cable FM, mu yi wannan magana tare yanzu nan, mu yi magana ga tare. To alhamdulillah, duk inda kuke sauraron ma wannan lokaci, na ce muku welcome to Cable FM. Wannan late episode ne na shirinmu Me Ke Faruwa a Duniya. Wani mataki ne wato Donald Trump zai doki kan Nigeria bayan ya yi mata barazana na kai mata hari, inda mutane Nigeria da Africa ransu ya bata, sun confuse. To ya take wani move da shi da wasu allies nashi, wasu abokanan shi cikin America, sun take wasu moves yau da ya kamata mu break abin nan down, ya so mu fahimce, ya so mu fahimce. Wato mun tuna the 31st, shugaban ƙasar America Donald Trump ya designate Nigeria as a country with particular concern, inda ya ce wai ana kashe mutane Christians, wai ana kashe kuma an hanawa. To wannan in aka saka cikin wannan list na, yana buɗe ma Trump dama ya doki wasu steps, wasu measures kan ƙasar ka, in this case Nigeria. Cikin ƙasashen mu Afirka ba cika samu irin wanga situation ba, amma an samu wani ɗaya da zai yi magana kan shi real quick, inda aka take wasu measures. Kamar muka duba ta wato Uganda, an yi wani abu haka nan, mun yi magana kan shi in a brief moment. Akwai wani congressman, member ne na majalisar dokoki, su guda biyu, ana kiran ɗaya Bill Huizenga, ya fito Michigan, jiha na Michigan. Akwai ɗaya kuma ana kiran shi Chris Smith, shi kuma ya fito jihar na New Jersey. Sun buɗe bill, sun shiga da wannan kara guda-gudan da shugaban kasa na Trump ya zo da shi na kai hari, sun kai United States Congress, sun introduce wannan bill nan, Resolution 860, inda suka na farko suka ce suna ma Donald Trump tabe, suna mishi godiya da wannan aikin mazaje, aikin namijin ƙoƙarin da yake yi da ya saka Najeriya cikin wannan listin nan. Kuma suna ba State Department shawara a doki wannan matakin nan da shugaban kasa ya magana kai na kai ma Najeriya hari, harin da shi ya ga dama. Sun highlight hari na in summary dai ya yi kama da magana guda-gudan da shi ya faɗi. Amma me yasa aka kai shi Congress? Shin yana bukatan Congress sannan ya kai ma Najeriya hari, ko bai bukatan Congress? Na farko, abin da ya sa aka kai wannan abin wurin, su wanga congressmen guda biyu suna son su samu yabo, shine na farko. Ya so mutanen jihar da suke musu aiki, in this case wani unguwa cikin Michigan da kuma New Jersey, mutanen shi su samu abin da za su ko musu ce musu gai suna ƙoƙari da su wake wannan abin, bi ma'ana suna da interest. Wani lokacin ma irin wannan situation ga, kafin ya kai gaban shi Donald Trump shugaban ƙasa, yakan bin hanyoyi Anya wato na wayanga congressmen yana bin ofisinsu ne, su ake zuwa ka musu abin nan, shi su masu lobby wannan abin har ya shiga White House, har ya zo shi faɗi gaban shugaban kasa. Yasa so da yawan nan inda abin ke fitowa kenan, inda yake fitowa kenan, shi ka gan kama abin ya samu wani wato support. To in this case sun je sun kai wannan abin na wuri. Yanzu me zai faru? Abin farkon da zai faru in aka zo da ire wanga bills, vast majority yana zuwa ne daga Congress, bill ne zai mutu, bai ba abin da ke faruwa, vast majority. Amma cikin abin da zai faru na farko, baya sun zo da wannan bill ga, za a doki wannan bill nan a doki a ba wasu kidayayyun mutane, a ce su yi bincike, kamar wani sub committee ne a aje musu, a ce su yi bincike wannan bill, wato wannan bill ga resolution wanda yake ba doka ba ne, su yi binciken shi, su tattauna tsakaninsu. In suka tattauna tsakaninsu, sannan su ba da shawara ya dace a zo da shi gaban kowa da kowa, kowane member na Congress, na House of Representative, ya dace. Inda suka yadda kamar ya dace, sannan a zo da wannan bill na on the floor na House of Representative. In aka zo da shi wurin nan, abin da zai faru farko shine me? Za a yi debate, za a yi mukabala ne kan wannan maganganun da ke cikin bill ɗin, ababen da aka fadan da suke cikin bill ɗin nan, za a yi mukabala kan shi. Akwai waɗanda za su zo su yi magana su ce suna goyon bayan shugaban kasa da wannan abin da aka fada cikin bill. Akwai wasu kuma da za su fito cikin wannan majalisar dokokin su ce karya ne, su kuma su kawo nasu dalilai. So dai wani suka oppose irin wannan abin, za su ci ana neman wani anya ne a buɗe wani sabon yaki. To wannan lokacin in wuri ya yi wuri haka, sukan kira ma wasu experts, akan kira mutane su zo gaban House of Representatives ne sha musu tambayoyi game da ire-ire wannan abin ga da aka ce yana faruwan, shin gaskiya ne? Me suka sani? Wasu experts na za a samu waɗanda yake sun taba zama Nigeria, za a samu waɗanda yake ba su taba zama Nigeria ba, amma sun yi karatu game da Nigeria, sun fahimci shani. Kowane ɓangare ya zo da nashi a yi magana. Sannan aka gama wannan abin, sha jefa wato kuri'u, a jefa vote. In aka vote wannan lokaci, sai a decide shin wannan abin ya wato su sun yarda da maganan duka. In majority suka ce sun yarda da shi, ta wannan bill ɗin nan ya zo Senate. In ya zo US Senate, su kuma su yi wannan gadaman nan. Da US Senate da US House of Representatives, wanga gidaje na majalisar dokoki guda biyun ga, dole ne su yi magana kan abu ɗaya, su yadda kan abu ɗaya. Daya bai ce shi ya yarda da kaza, wanga kuma ya ce ya yarda da kaza. Dole ya kamata su yi aiki tare, su zo, sannan su samu ya pass House, ya zo kuma pass daga kuma Senate. To wanga processing ga duka wani abu ne da yake yana cin lokaci, kuma ana spend millions a yi wannan aikin nan. Kudi ne sosai, sannan kuma yana cin lokaci. To in muka duba wannan majalisar dokokin currently, abin da ke gabansu ba ka iya ka sa mishi adadi. Aikin da ke gabansu, kamar da muka sani yanzu da muke magana, an shut down government, bi mana aiki ya saya. To aikin da ya sayan nan, kowane ranar da ke wucewa duka, aiki na shekaru ma za a ce yana kansu, yana kansu. Wasu aiki ne da yake masu muhimmanci, wanda in aka kuskura aka zo da irin wannan bill ɗin nan, wato za a sa shara ne wannan wurin da ba za a karɓi ba. Shugaban kasa Donald Trump ya san wannan, ya sani, kuma waɗanda suka zo da wanga bill ɗin su kuma sun fahimci haka nan, amma sun yi shi ne symbolic, sun yi shi ne domin su goya mishi baya, su mishi tabi.
Sun yi shi ne domin su kuma su samu credit, a ce da su ciki ake wannan abin. Amma ba wai domin abin ya je House of Representatives shi yasa wani abu babba zai faru ba. Not likely, not likely. Wannan situation ba irin situation su Iraq da sauransu nan ba ne. No, wannan wani abu ne da yake akwai wasu tambayoyin da ake yi ma Donald Trump na ya kawo hujjoji da dalilai a bisa kan wannan maganganun ga da yake yi. To kun gan bai zo da su ba, bai zo da hujjojin shi ba. Amma in maganan nan aka waye gari shi ya zo House, shi aka ce za a yi mukabala kan shi, za a yi debate kan shi, da wannan lokacin nan dole shi an kawo wannan baban, dole ne shi ya fito. To wannan wurin nan kuma ne in ba irin wannan abin kuma magana kuma bai zuwa ko'ina. Amma aka zo da evidence kuma shi a ji a tabbatar gaskiya ne. As of this moment ga ba kawo ba. Maganan da ake yin garuka ana tambayi na hujja kan wanga maganganu, bi ma'ana hujjan da ya tabbatar kaman ana yi ma wani ɓangare ɗaya ne kawai, ba kawo ba. To an abin ya je House of Representatives, dole ne an ce a kawo wannan abin nan a duduba ciki, sannan a jefa kuri'un nan. Yasa wannan abin wanda aka yi daga House of Representatives na America, mutane da dama sun doki abin da wani big deal, kamar wani abu ne babba ko wani abu ne babba zai faru. Ba haka nan ba ne. Wato the chances wannan abin nan zai je through wannan processing a kuma pass, chances nan shi dai a waye gari wani babba abu ya faru daga Nigeria, Allah kiyaye. Amma current situation na irin wannan abin ga ba ma kawo shi ma on the floor a ce wai za a zo a vote kan shi. An je da shi ne a wato domin a sa wato pressure, a sa pressure shi ne abin nan. To mu aje wannan na gefe, mu aje shi gefe, mu yi magana kadan wuri. Yanzu shi Donald, shugaban ƙasar America, yana bukatan wannan bill ga ya pass sannan ya kai hari nan a Nigeria inda ya tashi yi. Yana buƙatar shi Congress sun ba shi dama? No, baya buƙatar wannan, baya buƙatar wannan. Abin da yasa baya buƙatar wannan, doka, constitution na America ya ba shi Donald Trump nan wannan dama. Ba shi kadai ba, kowane shugaban kasa ya ba shi dama da duk lokacin da yake ya ga wani abin da yake threat ne da ya kamata ya yi sauri-sauri ya tanka, to yana doki mataki ya je ya yi wannan aikin nan. Bi ma'ana yana ya gama manyan sojojin shi a jefa nan, a jefa nan, a jefa nan. Zai pick a choose inda za a je jefa. Amma wannan dokan ya hana shi ya ce yana yaki da Najeriya. Dokan ya hana shi faɗi haka nan. Wannan in ya declare yaki da Najeriya, to she ya zo majalisar dokoki. Wannan lokacin nan sha kawo articles nan, a kawo ababen nan da zai justify kaman America da Najeriya suna yaki, ko ta kai mata hari da suna ta zo ta yaki kasan ne gaba dai. Dole sha zo wurin nan. Isa wani kwana 2, 3 ko wani kusan 40 days ya yi ce kamar shi yana wannan aiki ne, je jefa, ya je jefa da ce na jefa da cikin Najeriya na jihar kaza jefa, jihar kaza jefa. Shi ya yi wannan abin nan duka. Amma da ya ce yaki ne ke yi da Najeriya, magana ya sake. Domin mutuna wanda yake yin farkon nan yana yin shi ne domin dokan ya ce in ka ga wani abun da yake urgent, wani abin da yake yana buƙata a doki mataki na gaggawa, to shugaban kasa zai ce a yi yanzu na ji a yi kuwa. To wannan lokaci ba da Najeriya, ƙasar Najeriya zai ce yana yaki ba. Abin da ya ce ya gan kamar matsalan nan shi zai tackle, shi zai tackle. Wannan kuma ya yi jejjefa missiles cikin drones a zuwa shiga Najeriya a jejjefa wasu target, ya gama, ya ce ya gama, shi wuce. Amma ya kama Najeriya gaba ɗaya hari, wannan nan unlikely, ba abu ne da yake zai faru ba.
Kamar da na fada, ba wani reason, ba wani alama ko da cikin mafalki kamar haka zai faru. Sai dai mu ce kamar ire-ire wannan maganan nan yana fadiwa ne domin ya sama Najeriya mai pressure, ta san kaman ya kamata ta yi aiki, ta yi wani abu. Shi ne to cikin wannan pressure da zai sama Najeriya, ba wai zai ta magana ne ce kullum kamar dai na ka hari she bai yin komi ba. A yayi wasu ababa, ya take wasu moves. Cikin wannan moves nan, sun tun sun shirya za su cancel visas da kuma wato izini na hana wasu manya-manya daga Nigeria fita su shigo cikin America. In suna da izini ne, za a cancel. In mai shi na jinya ne, za a hana shi zuwa yi jinyan shi. Yana da wani appointment, a hana shi. In America kuma ta hana wannan mutanen kuma, ta gaya ma abokannanta, su kuma su hana mai shi shigowan shi. Isa in dai ka saba zuwa ƙasar waje America, kana shan iska, kana wato zuwa visit, kai kuma kana cin gwamnati, to ku ne na farko da za a sa muku wannan restriction. Na farko, shugaban ƙasar Nigeria Bola Ahmed Tinubu, in aka so sa wannan restriction da yana cikin kidayayyun da ba za a sa musu wannan restriction ba. Kidayayyu, at least for now, ba za a sa mishi ba. Domin in ka abin da ya sa ba za a sa mishi ba, in aka sa ma shi shugaban kasan kai saye, to yana ba da wani tunani kamar America na yaki da Nigeria ne. Na farko kenan, don za a ce a shugaban kasa aka yi mishi wannan, a ko wani abu da kasa ake yin yanzu. To America kuma ba ta son ta ce ko a fahimci wannan kamar tana yi da kasa ne, tana so a fahimce kamar tana yi ne da yan ta'adda. Sai sa shi Bola Ahmed Tinubu ba za a sa mishi wannan sanction ba, ba za a sa mishi ba. Amma za a sa ma manyan sojojin nan dukansu, manya-manyan commanders na sojojin Nigeria military, an sa musu visa ban inda ba su su shigo America da kuma ƙasashe da America ke da wato zumunci tsakani ta da su, za hana su zuwa wurin nan. Na farko kenan, military officers nan, senior ones, ba kan ƙananan ba, ordinary officer ba shi ba, manya-manyan nan. Bayan wannan manya-manyan sojojin kuma, akwai wasu mutane kamar governors, su ma gwamnoni an sa musu wannan visa ban restriction wanda zai hana su zuwa America da kuma ƙasashen da yake America suna da alaka da su. Musamman gwamnonin da jihohinsu America za ta ce wurin ake yi wannan ta'addanci. Wannan jihohin nan, gwamnonin da America za ta ce jihohin nan suna cikin wuraren da take zarge ana wannan abin, to wannan governors na kuma an sa musu wannan sanction na. In aka sa musu sanction, ba shi kawai ba, kudadensu da ke America an freeze kudajensu, domin su da yawa suna zuwa da manya-manyan kudade su zo su zuba cikin banks in America. To an freeze wannan assets nan, kuɗin bai shiga bai fita, an dibiya hannu kai. Gwamnonin ai musu wannan. Sannan kuma akwai wasu mutane kuma da na yi maganar su kafin mu gama wannan shirin ga on Cable FM. Yanzu kafin mu je ta wancan, me yasa wannan sojojin America za ta dibiya musu sanction kuma za ta cancel visas su? Wannan ya sha faruwa wasu wurare duniya. Abin da ya sake target manya-manyan sojojin, America na gan kaman tana da iko, suna da iko su hana ko su tafi wannan wurin nan da ake ta'addancin nan, su hana yan ta'adda aikinsu, amma ba su aiki, ba su yi. Yana cikin abin da ya sake target wannan manya-manyan sojojin. Wani lokacin kuma cikin dalilai abin da ya sa America za ta target su, za ta ce kamar suna da wato ɓangare cikin abin da ake yi, shi ya sa ne ba su sa zafi cikin aikinsu.
Su manya-manyan sojojin ba su tura yaransu ƙananan sojojin inda ake bukatansu domin su je su hana wannan ta'addancin nan. Saboda shi an dibiya musu kuma sanction. Gwamnonin jihohin nan kuma da za a dibiya musu sanction, su kuma za a dibiya musu sanction ne kaman a matsayinsu na governors, su kuma akwai wasu jami'an tsaro da ke karkashinsu cikin jiharin da hakki ne a kansu su kiyaye rayukan mutane, amma suna nan as governors, jihohinsu ana wannan abin. America ba za ta yadda kamar governor ce shi bai da hannu cikin, bai san da zai yi ba. Za ta dibiya mashi kuma sanction, ta cancel mishi visa na shigowa ƙasar America da sauran ƙasashen abokannanta. Ita kuma za ta dibiya wannan governors nan. Tun da cikin jihar ka ake wannan abin, za ta ce ko ya aka yi, kana da responsibility ka kuma ka doki mataki ka hana wannan abin nan. To, wa'anga groups ga da na yi magana kansu, in America ta dibiya musu sanction, kujeransu ya yi zafi, wannan manya-manyan sojojin nan, wato da governors nan, to dole ne wannan lokacin gwamnati dole ne a samu mafita. Wannan lokacin nan ba abin da ke fitinan gwamnati kamar ire-ire wannan sanctions nan. Yana kawo government ya zo collapse. Yasa wannan lokacin dole ne su samu mafita. Shiga da fitowansu, shiga su fita su shigo duka an hana su fita yanzu. Yasa za ga wani governor yana da $1 billion, amma daga shi sai kilishi da lemun gwashi na, bai zuwa America zo sha wani lemun America, bai zuwa na zo wani jinya. Garukan Europe da dama da suka ci gaba an hana shi zuwa wuri, ba zai yi wannan zama ba. Haka kuma wannan manyan-manyan sojojin ba za su yi wannan zama ba, domin wannan manya-manyan da muke maganansu ba irin ƙananan da kake gansu cikin garin nan ba ne. A wa'anyan ga su ne manya, su ne ga sunan ga shugaban kasa da suke ba shi shawara, abin da yake so kuma ja yi. Su guda-gudan kuma ne ke ga dama su juya mulki, suna da influence. Ita dukkan ga aka sa musu wannan sanction ya sa pressure ya yawa kan gwamnati sosai, zai yawa kansu. Sannan akwai wasu mutane kuma da akan dibiya masu kuma wanga sanctions. Wa'annan mutanen nan su ba su cikin gwamnati, ba su cikin gwamnati, ba sojoji ba ne, ba ministoci ba ne, ba governors ba ne, amma su kuma an sa musu wannan sanction. Su wane ne? Su ne malaman addinai. Su kuma kare ba mutane mamaki, Donald ya duba wannan ɓangaren kuma. Domin abin da sa nake wannan magana, in muka duba cikin tarihi, duk lokacin da aka shiga wannan gonan inda ake bibi ke ga, kuma nan Cable FM muna bincike sosai, alama ya nuna kaman in aka kai wurin an shiga wannan wuraren nan. Wato malamai na addinai da za a dibiya musu wannan sanction. Abin da sa za a dibiya musu, in mun tuna shi Donald ya ce ba ba mutane dama su yi addininsu, kuma in suka yi addini suka samu fahimta, shi a je a ce a kai musu hari, wasu a bi su gidajensu, wasu a yi kaza, a yi kaza, wasu kuma musu barazana ce kamar an kawo musu hari ko an tura musu wasu su zo su hallaka su. To wannan irin wannan maganganu duka yana shiga cikin wannan dokan nan da ke aiki da yake ba shi dama ya sanction wannan individuals. Kuma za ka malami shi kuma zai wazi, kila an yi wani abu ne da ya taba addinin shi, sai ya ce wai matasa su tafi ruwa ne kaza su je su yi mishi wani abu. To in ka taba yi wannan maganan nan, kana cikin wanda yake shi kama kana da visa, kana shigowa America, kana fita, to ka tabbatar za ka kasance cikin irin wannan mutanen da za ba su sanction. Mutum da yake kana suka same ka kana wazi da yake Na sa jinin mutane ya zafi domin su fitine wasu mutane cikin wani addini daban. In kana installing ka kenan, to irin wannan abin aka tashi zai taba ka. Muka duba yanzu saboda social media, ire-ire wannan ababen nan easily ne su samu. Wanda kuma kai ba shi cikin stylinka, ka ce ya ja fitine wani domin addinin shi, to kaga baka da matsala wurin nan. Amma in dai stylinka ne, to in aka tashi iri wannan abin nan, kai kuma ana dibiya maka sanction. Kana da wannan visa ne, kana kai America daga airport sha ce maka wani shiga jirgin da zai koma yanzu yanzu nan, za a koma da kai gida, sha koma da kai. Wasu malamai daga Nigeria ai musu wannan abin nan, sun zo America haka nan, daga nan airport to America ake tare mishi a sa shi cikin jirgi a koma da shi. Menene? Ya je wani wazi, ba wai kamar wazin nan dole dole shi na ga ya kuskure ba, shi na ga addini ne, amma wurin doka wasu ƙasashe kuma suna ga masawa ma wasu ne. Yasa haka dokan yake kallon abin. Yasa wa'anga hanyoyin ga duka suna cikin hanyan da za a bi a pressure wato gwamnati Bola Ahmed Tinubu da kuma Nigeria officials, sannan a ta saukowa kasa haka nan har a kai kan wasu. Wannan wasu nan su ne irin wannan religious leaders, malaman addinai. In ka duba wurare kaman wato ya yi kiran shi Uganda, akwai wani mutum da kiran shi Joseph Kony. Shi wannan Joseph da cikin abin da a matakin da America ta doki hannun shi, ta doki kan shi, shi kuma da suna addini ya ce zai fitine mutane, ya sa musu dokan addinin Christianity dole. Shi kuma na wani abu yana cikin individuals da yake an dibiya mishi wadda ko da yake shi dan ta'adda ne an tabbatar, amma farko farkon wannan yana cikin abin da aka yi mishi. Daga baya ya zo ta'addanci shi ya fito karara, ya fito karara. Haka kuma daga Pakistan an yi ma malamai da dama wurin daga Pakistan na su kuma daga Iran an yi. Akwai wani da ya shi Kadim Hussein Razvi, yana nan daga Pakistan. Shi kuma abin da yi kawai ne, in aka yi abu kawai shi fito ka anya su zo su ce wai an zage addini, isa za su zo su yi zanga-zangan. Kuma cikin zanga-zangan kuma shi ka ga an da jini, an babbata ma mutana baba. To yana cikin wanda America da UK suka cancel mishi visa. Abin da ya kawo kenan, zanga-zanga shi yake yi da shi da matasa su yi zafi, su zo su taba addini, sai suna irin wannan abin nan. Shi ke na aka dibiya mishi wannan wato visa. Amma in dai mutum kana wazi, she ka saya ma addininka, amma ba ka je ka ce a muna nan ma wani domin addinin shi ba, in aka tashi iri wannan matakai nan ba a dibiya maka yi wannan sanction. Kai naka nan daban ne. Wani lokacin naka zai kama da yana da zafi, amma in dai abin ka karanto ne, ka karanta shi haka nan, ba ka ce wai wani a ji a hallaka shi domin ya yi kaza da suna addini, to kaga wannan lokacin nan irin wannan abin da Donald ke yake yin nan ba wato wannan mutumin na cikin wannan malaman nan. Daga Iran wurin kuma akwai mutane da yawan da yake ba sojoji ba ne, irin Ayatollah sunna da kuma wato alkalai na wato kotun addinai a addini, a irin alkalai wanda suke aiki da dukkan su an dibiya musu wannan sanction, an hana su shigowa America, an hana su shiga ƙasashen kamar su Canada da Europe inda America ke da abuta da su, an hana su. Ba domin kuma ba, domin mai koyarwarsu da karantarwarsu da abin da suke ci a yi yana masa ma mutanen da ba su cikin addini na musulunci, wanda suke waje addini sai su masa musu. Kuma in aka zo wurin alkalan nan, wadun lokacin da aka zo She su yanka ma wani hukunci, su ce kamar misali ya zagi addini ko ya wani abu haka nan, she su yanke mishi. Kamar misali nan abin ke da yake da haka haka, irin wannan abin again, in aka yi ma malami wannan abin nan, bai gwada kamar malamin nan ya yi laifi ba, a'a, amma a fahimtar America, ita dokanta take aiki da shi na shani human right. Kamar muka doke shi daga Iran, wato yana cikin dokansu kaman ba yin aikin luwadi. Shaka kamo ka ka yi a cikin ƙasar Iran na garin musulmai, ko Saudiya ko Kuwait ko Yemen, alkalin da zai yanke wannan hukunci kan mai shin na a dokan fuska wurin America, dokanta, alkalin nan bai daidai ba, domin mai human right, mai shin suna gana da dama ya abin da ya dama. Yasa a wannan lokacin nan ana cin karo, kai kana gan da addini kake yi, ita kuma tana gan kaman mai shin ya ce bai yi wannan ɓangaren nan, ya kamata bar shi. Yasa in kai alkali ne sai ka yanke iri wannan hukuncin nan, in kana da visa kuma an ba ta, an yanke maka visan ka, a sa shara, a hana ka shigowa America, hana ka shigowa America. Yana nan kaman daga Iran, wanda suka manya-manyan jami'an tsaronsu da suke bi hanya, wai suke ce wai matan su sa hijabin dole. To wannan manyan nan duka suna cikin sanction da suna ciki, domin suna ga kaman ita mace ta ce ba ta yi, shi ka ce ka masa mata da suna addini. To nan ka shiga cikin wannan fahimta a wurin America kaman kai kana masa ma mutane da suna addini. Shi sa batun human right ne da kuma religious freedom ake yi, da wannan kuma America take aiki in this situation. Amma America ba ta da wannan doka ko ba ta shirya ba domin ta yi fada da sauran ƙasashe ba. A ita ɓangaren religious freedom da human rights wurin take kallo. Amma wannan duka yana kawo debate, yana sa mutanen duniya ɓangare daban-daban suna cewa kama wannan su kuma a bar musu kasansu, a bar musu addininsu, a bar musu mutanensu, su yi zamansu, su yi ma juna laifi, su ja kunnin juna, amma ba su so a masa musu kamar kasu yanke wasu hukunci ko da addininsu ya ce daidai ne. Shi sa nan ganga ana cin karo bangarori guda biyun nan, nan doka na a freedom of religion da kuma wato human right na mutane. Sannan wancan kuma a doka ne na addini, ba zancen freedom ba, ba zancen freedom ba. Kafin in mun gama wannan short presentation da yake na zo ne in yi shi da sauri-sauri, amma zuwa gobe na zo yi deep wato bayanat analysis da kyau in shiga cikin maganin nan. Amma kafin haka ina son in explain wani key part na wannan maganan ga. In na ce religious freedom da kuma human right, shi na ce wancan ɓangare kuma akwai wato religion. To nan ganga zan yi shi, zan explain shi the best in da yake na yi. Shi ne religious freedom. Wannan kalma religious freedom yana da bangarori da dama. Na farko, kalma ne ko mu ce in doka ne, kuma doka ne da yake ya baka dama ka yi kowane addini da kake so, kuma ya hana wani kuma ya fitine ka domin addini da kake yi ko ka zaɓe ka yi. Religious freedom kenan. Kada muna na maka domin addininka. In ka zo cikin gari ko abinci za ka sai, shirin da kai na addininka, kar wani ya ci maka mutunci domin shirinka.
Yanda za ka yi dai, addinin ka ni fine. To ga inda matsalar yake, wasu suka ce wai yana da kyau, amma ga inda matsalan shi yake. Inda matsalan yake shine, kaman kai musulmi ne, example, inda za ka ji daɗin wannan doka, domin wannan dokan ga wani rana ya kwanta maka da hankali, wani rana kuma ya test wato imanin addininka. Wani rana ya kwanta maka da hankali, wani rana kuma ya testing ka. Ranar da zai kwanta maka da hankali shine ranan da yake ko za ka ga amfani shi, shine ranan da wani zai zalunce ka da suna addini. Misali, kai musulmi ne, she ka je garin da yake turu kawai ake yi, she aka zalunce ka domin musulunci, amma sha ka samu mai shin da ya zalunci mutane, aka kama su, aka kai su kotu ƙarƙashin wannan doka na religious freedom, sai aka baka gaskiyanka. Kaga wannan lokaci kan musulmi zaka ce, "Masha Allah, kai, wannan doka ta yi, yayi kyau," domin kaga ka ci amfani shi da kyau. To lokaci kuma daban kuma da zai kai guda guda da ka ci amfani shi, an samu wani lokaci kuma da za ka zo kana shakka wannan dokan. Shi da misali me? Misali, musulmai ne suke da dokan musulunci, she gashi karara wani ya taka dokan nan, she aka zo kuma mai shi musulmi ne za a yanke hukunci kan shi, she aka ce a'a, wannan ba yarda da wurin wannan hukunci ba. Misali, ko tsakanin ku musulmai aka ce ba yarda ba, ka ku yi wannan abin. To kaga wani musulmi wannan guda ya ce kamar kai, yanzu wannan dokan kuma ya zo nan kuma yana ce min karin yi ibada, karin yi addini na, domin shi ya yarda kamar abin da za a yi nan hukunci ne na addinin shi da ya ce a yi daidai daidai ya yi shi wurin shi ya mishi. To kagan nan kuma in muka duba nan, wannan religious freedom nan wanda za ku yanke mishi hukuncin nan, ko da ya ce muku shi musulmi ne, shi kuma ya ce shi ya ga dama ya yi abin nan, shi kuma yadda ya fahimci abin kenan, kuma kuna gan kama abin ya ci karo yadda aka ce a yi shi. To wannan dokan wai kar a yanke mishi hukunci sam, ko da ya taka dokan musulunci ko wani addini, kada yanke mishi. Yasa wasu suna find shi difficult. Yanzu zai karanta wato dokan Ubangiji ya ce a yi kaza, yi kaza, shi yana mishi zafi kuma kaman gashi dokan ga kuma ya ce mai shi ya ga dama, freedom ne na addini, shi ya ga dama ya ce bai yi, doka ya ce kaka yi, ba abin da za ka yi, ƙyale shi. Yanzu kaga dokan nan wani rana ya faranta maka, wani rana kuma ya ci maka tuwo, ya hana ka wasu ababa. To nan wasu malamai suka yi bayani suka ce wai in dai ba ƙasar musulmi kake ba, ko ku dokan kasan bai ba da dama kai wasu ababa, ko kaka masa, kaka masa, ko ka bi dokan kasan, ka respect laws, ka respect human rights. Wai kai haka nan, wannan ma musulunci, ko da baka samu kayi wani abu hakan gaba, wai Ubangiji ya san kaman wani doka ne ya hana kan da baka da iko kan shi. Shi yasa ire-iren wannan dokokin nan sun yi complicated wani lokaci. In yana against ka, baka jin daɗin shi, amma in ya zo kuma lokacin da zai zo favor ka kuma, shi ka praise wannan dokan nan, shi ka praise. Kamar misali, cikin ƙasar mu American ga, akwai wasu mata musulmai da suke son suna zuwa wurin aiki da hijabinsu. Wasu kuma kamfanonin nan kuma ba su so haka nan, amma ba su da choice, ba su su hana su. In aka hana ki kuma, in ka zo ka file kuma case kan mishi, an ja kunne shi. Domin me? Domin wannan dokan nan da ya baki freedom, Of religion, ki yi addinin da kika ga dama. Wannan kenan. To ke ya baki dama ki sa hijabin kuma ki zo wurin nan, wurin aikin nan. Aka ke kuma kina wurin aikin nan, ba za ki iya ki muna nama wani wurin nan, domin ga namiji da namiji kuma sun zo suna yin wani abu gabanki, ko ki ce kama ke za ki doki mataki kansu. Eh, addininki biya hana, amma kamar yadda ke kuma aka baki, aka defend ki ki sa hijabin da su kuma da suke yi wannan abin nan, wai ba su yarda da addinin kin nan ba, she wannan guda-gudan kuma ya ce a kiyaye a bar su, su kuma sun ki yarda da addini sam. Hita kaga nan kin ji daɗi an defend ki sa hijabinki, amma ga wani abu kuma da addinin ki ya cika da shi, amma ce ke ma ki shiru, kaki faɗi kala, ki shiru. Shi yasa shi dokan nan kowa na ciki, freedom of religion, kowa na ciki. Wannan dokan nan na freedom of religion, da musulmi mai sallah, mai azumi, mai zakka, mai wato wanda ya imani da Allah shi ɗaya, da shi musulmin da kuma wanda ke bautan turu, katon turu, da kuma wanda yake bai bauta addini, shi bai yarda da Allah ba, da wanda yake ma shi Allahn shi ma wani wuta ne, da ya kunna wuta kawai gidan shi, shi ya addu'a shi kashe. Wannan dokan nan wai dukkan ku ɗaya ne. Wannan dokan nan wai dukkan ku ɗaya ne, kuna da dama ku yi abin da kuka ga dama da sunan addinin ku. Wannan dokan kuma ya ce a kiyaye hakkin kowanne cikin ku. Shi wannan dokan kenan. In muka duba wannan doka kuma, kusan kowane kasa duniya akwai shi. Akwai shi. Kusan kowane kasa duniya akwai shi. Wasu wuraren akwai, amma ba bari yana aiki yadda ya kamata. Wasu wuraren na akwai, amma sun saka shi ne domin su kwantar da wasu ƙasashe hankalinsu, amma cikin gidajensu ba su aiki da shi. Ba su aiki da shi. Yasa so da yawa shi ka gan an sa wasu ƙasashe cikin listin nan, domin ana gan kaman ba su aiki da wannan dokokin nan. Ce a sassa su ciki. Kamar misali, kaga an ce wai freedom of religion daga Saudiya, an yarda da freedom of religion, amma kaya ka je ka saya waje cikin anya daga, wato, ya yi kiran shi Makka, ka je ka aje wani turu bani jama'a kana bautan shi, aka san ba za su yarda ba, an riƙe ka. Amma ka gani sun yarda kamar kowa bar koya addinin shi, amma kaga cikin gida akwai abin da kuma za su accept. Shi yasa in ya zo wurin sha'anin irin za rank ƙasashen nan, shi ka gan kamar Saudiya ana sa ta ta kasa kasa, kamar ba ta ba da freedom of religion domin rere wannan nan. Shi ta ce ita kuma tana doka haka nan, amma cikin gidanta dokar musulunci take aiki da shi, ba ta yadda a zuwa ce da sunan wannan kowai zai yi wannan abin nan. Amma in dai kana gefe kana yin wani abunka cikin gidanka ko wani abu haka nan, sukan bari ka yi. To wannan kuma dokan nan, wai wannan taka wannan doka ne, inda za ka ce mai shi bai fito fili ya zo yi bautan shi. Wannan doka wai ya kamata ka bari mai shi ya fito fili. Ya sami mai shi na cikin Makka ne, inda mu musulmai mun san kama a wurin na she musulunci. To irin wannan dokan, in kamar misali wata ta zo wurin ta zauna wurin tana bauta wani dusi wurin, sai aka kama kai musulmi ka zo ka ce mata ta bari, ka doki dusin kai wurgi da shi cikin Makka, sai aka doko bidiyon ka. To in kana da visan ka, shi ma za ƙwace. Kaga nan kai kana gan kamar kai daidai o. Domin cikin Makka da Madina ibada ne aka ce za a yi na musulunci. Amma dokan ga kuma wa ko'ina ne ya kamata mutum ya yi samu wannan freedom of religion. Yasa shi sha'anin freedom of religion wani abu ne da yake musulunci ya yarda da shi.
Musulunci ya yarda da shi, amma yanda ake aiki da shi shine inda maganan debating ke zuwa. Domin da na ce Musulunci ya yarda da shi, shine Manzala sallallahu alaihi wasallam, akwai mutane ya kitab da suka zauna zamanin shi, bai fitina kowa ba. Sai dai ka tashi za ka yi fitina a kai a ladabtar da kai, amma shi manzo Allah bai fitina kowa ba. Amma da bai fitina kowa ba kuma, shin ya yadda ya ce saboda wannan freedom of religion na ya yadda da yi a je a harama yi wasu abubuwa ka bai yadda ba? Wannan bai yi. Amma kun gani, ya yadda kuma kamar wato ka yi addininka ba fitinanka. Kaga nan ya yarda da freedom of religion, amma wurin da yake abin nan in sha'anin Allah ne, kaga bai yarda da wannan ɓangare, kaman kafin ya ce ya baka wannan freedom of religion na, ka zo inda yake musulmai na abinsu, in aka haɗa sai kama ce ka je ka yi wannan, bai yarda da wannan ba, bai yarda da shi ba. Shi sa cikin system zamanin mun ga sun an kira wannan abin kuma kama ce kaman yana cin karo da freedom of me religion. Amma meanwhile duk musulmi ya san kaman fiye halittar sallallahu alaihi yana kan daidai, kuma ya yi adalci ma kowanne mutumin da yake ya zauna zamanin shi da bai yi addinin Musulunci ba. Ya yi adalci kan kowa. Ba ko mutum da yadda ya taba zuwa zai ji ce Rasulullah bai mishi adalci ba, ya ma dukka adalci. Shi sa shi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya nuna muna mu musulmai mun san wannan abin, mun san da ake yi, yanda ake yi kuma shine yanda Rasulullah ya yi. Amma Rasulullah kuma Rasulullah ne, wannan lokacin komi annun shi yake Makka da Madina. Yau a wurin mu musulmai komi hannun shi yake. Amma yau da muke nan, akwai yau na zamani wanda yake an kafa wasu ƙasashe daban-daban, kowane gari da dokan shi, kowane gari da tsarin shi. In ka je wannan garin, hakki ne a kanka ka bi dokan garin kasan, ka bi doka, ka saya kan dokan, kaka je ka ce wai kai a ka saya kan doka, ka bi doka. Sannan kuma in wani na addinin shi, in ba Musulunci yake yi ba, Musulunci bai ce ka bi shi ka je ka hallaka shi ba, Musulunci bai fada ka ba. Ka kuma kaka waye gari an same ka cikin ruwan abin nan. Musulunci da ya ce kama mai shin wazi, ka jawo su, ka kira su su zo su fahimci addini, amma bai ce ka hallaka mai shi ba. Musulunci ma ya ce ka kiyaye, ka respect wurin bautan mutane da abin da suke bauta na allolinsu. Wannan duka Musulunci ya nuna muna. Amma Musulunci bai ce ka yadda da abu domin wani dokan zamani ba, bai ce wai ka yadda da wannan abin ba, bai ce ka da ba, kai bai ba ka yadda ba, amma dai in dokan an kafa ya fi ƙarfin ka, ya kamata ka bi dokan. Amma Musulunci bai ce wa tun da an kafa dokan kai dai ka ce ka yarda da shi a matsayin imani. A matsayin bin dokan shine, amma wurin matsayin imani dai abin da yake ya ci karo da Alkur'ani da karatarwar Rasulullah, wurin musulmi shikenan, shikenan. Shi yasa in brief dai mun yi magana kaɗan game da wannan wato abin da yake Donald Trump ya yi kuma yana yi kuma yana cewa zai ci gaba da yi har shan doki mataki. Abin da yake na gan kuma cikin wannan bilin nan da aka kai Congress, sun yi magana wani ɓangare inda suka ce wai a kuma kiyayen rayukan mutane kowa, kowane addini. Akwai inda aka ce wai ana kashe mutanen da suke Kristoci, wai ana kashe su, ya kamata doki mataki a hana wannan. Sannan akwai wani ɓangare cikin bilin kuma da ya ce a yi ƙoƙari a hana kashe-kashe kowane mutum na kowane addini. To nan wasu suka ce wai inda an riƙa na biyun nan an cire na farkon nan ne, wadda ba wanda ma zai samu matsala. Domin nan da aka ce rai na kowane addini. Wannan wurin na an gama komi da komi kenan. Amma da aka je ta saman aka soma da wai mutanen Kristocin nan, wurin nan ya kawo rabe-rabe, ya kawo rarrabuwa tsakanin mutane. Isa wani na biyun nan shi yadda ya kamata yi kenan. Ubangiji ya sa mu dace. Muna fata Najeriya tana cikin kasashenmu da wato take rike da zaman lafiyan Africa gaba ɗai. Muna fata Allah kiyaye ƙasar Najeriya, Allah kiyaye Africa, Ubangiji ya kiyaye wato America. Ubangiji kiyaye America. Na wasu kuma she su ta ce wai za su sine ma America. Wannan element kuma she kaga suna kira wani mummuna abu, wai suna fata wannan abin ya sami America. To mu Amerikawa ya za mu yi? Mu musulmi ne amma Amerikawa ne. Ayanmu Amerikawa ne. Eh? Ga sunan iyalanmu Amerikawa ne. Yasa irin wannan abin nan, ire wannan addu'a na mu ba mu cewa amin, mu muna ce Ubangiji ya bless America. Domin ka tuna, kasar America tana nan, sannan kuma akwai dan siyasa. Abu guda biyu ne. Kamar yadda akwai kasar Nigeria, akwai kuma dan siyasa. Babu daya ba ne. Akwai Nigeria, akwai dan siyasa. Akwai America, akwai dan siyasa. Iza ba sine ma kasa, domin wannan lokacin nan za ka taka mutanen da yake su a kila abin da ya husata ma, ya husata ka, ba shi cikin abin da ya dame su. Yasa ya kamata in kuna wannan abin kuma ku ta fahimtar mu. Mu muna addu'a ne Ubangiji ya kare kasar America, kamar da muke addu'a ya kare muna Nigeria, Ghana, Niger, Africa da duniya gaba ɗai, ya ba duniya zaman lafiya. Mutanen kowane addini, Ubangiji ya ba da zaman lafiya. Ubangiji ya taimaki musulunci. Shi na mu, mun yi imani da shi, mun yarda da shi. Mun yi imani da shi, mun yarda da shi. Dokan musulunci, mun yi imani da shi. Duka musulmi ya kamata ka yi imani da dokokin musulunci. Amma in dai kana cikin wani system da ya hana ka wani abu, to ka respect system nan. Haka malamai suka yi bayani. Haka kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna da mutanen da su ba su yi imani da musulunci ba, amma sun zauna da zaman lafiya da shi don sun respect dokokin musulunci. Suka zauna zaman lafiya da shi. Suka zauna zaman lafiya da shi. Amma baka imani da abin da ya ci karo da musulunci. Ko da ka yi, kada abin da ya fi karfinka, ana yi da dokan, wannan dokan, kai daidai baka imani da shi, domin na cin karo da addininka. Wannan shine factin nan. Ba da jimawa ba mun dawo mu zo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu on Qibla FM. Suna na Fuad Umar. Ina hope dukkan ku have a good morning, good afternoon, good evening, good night. Wasu wuraren cikin dare ne, wasu wuraren gari ya waye, wasu wuraren ma yanzu suna za su kwanta ko za su tashi. Amma sallama musulunci yana shigan ko'ina. Assalamu alaikum wa rahmatullah.